Bismillahirrahmanirrahim. Zazzafar ƙauna babi na biyu. Aira ta ji malamin ya ambata, sai ta juyo da sauri tana gyara zamanta. Idanuwanta da suka yi raurau akan malamin. Mai da duban sai kan inda take kalla, gana haka ya sanya yaron saurin yin ƙasa da kansa don kar a gansa. Hakan ya sa malamin bai ga komai ba. Da mamaki ya tako zuwa inda take, ya ce yana kallonta. Me kike kalla a can? Kamar za ta fashe da kuka ta ce ba komai. Ta faɗa ɗan ƙaramin bakinta a gaba. Sake kallon wajen malamin ya yi sannan ya dawo da duban kanta ya ce, "Ok, to me kuke cewa?" Ita san bata gane tambayar da yake mata ba, don haka kawai ta bi shi da kallo. Ya girgiza kai kawai sannan ya koma ya ci gaba da abin da yake yi. Bata sake kallon wajen ba, ta ba da hankalinta wajen karatun da ake musu. Don kullum sai idan ta koma gida sai ya Sadiq ya sanya ta a gaba, ta masa bitar abin da aka koya musu. Karfe 2 da 'yan mintuna Abba ya zo ya ɗauke su a motarsa kamar koyaushe. Tunda suka shiga mota Aira ke ta ba su labarin abin da ya faru a makaranta. Abba na biye mata. Yayin da wani lokacin ya Sadiq ya amsa mata, wani lokacin ya yi shiru har zuwa sanda suka isa gida. Abba ya sauke su a inda ya saba sauke su, sannan ya wuce da motar tasa zuwa inda ya saba ajiye ta. Sun riga shi shiga gida. Da gudu Aira ta shige gidan tana kwalawa Umma kira. Umma da ke kicin ta fito tana kallon su ta ce sannun ku da zuwa yaran kirki. Ya Sadiq ne ya amsa da yawa Umma, yana cire jakar bayansa. Kallonsa Umma ta yi sannan ta ce za ka fara cin abinci ne ko sai ka yi wanka? A Umma, bari na yi wankan. Ina so na yi maraja'a kafin mu je Islamiyya. Ok Tom, ta fada tana mai da dubanta kan Aira da ke riƙe da hannayenta. Umma, kin san me? Ta fada tana ware manyan idanuwanta. Murmushi Umma ta yi sannan ta ce a sai kin faɗa. Sai ta tabe baki kamar ta babba sannan ta ce, Umma, wani yaro a makarantar mu kullum sai na gan shi idan unkul ya shigo yana leƙa wata windo. Shi ba ɗan makaranta ba ne. Shi ba ɗan makaranta ba ne? Umma ta faɗa tana kallon sa. Eh Umma, Aira ta faɗa kawai ba don tana da tabbacin abin da ta faɗa ba. Ke ban da sharri. Ya Sadiq da ke shirin miƙewa ya faɗa. Allah kuwa da wasa nake. Ta faɗa don ita a Hausar ta idan ta ce da wasa take to tana nufin da gaske take. Idan kuwa ta ce da gaske ne to tana nufin da wasa take. Ta faɗa tana ɗan rufe idanuwanta hannunta a saitin bakinta. Lallai ya Sadiq ya faɗa yana miƙewa da dariya akan fuskarsa na wannan Hausar ta Aira. To yanzu dai mu je na shirya ki ku wuce makaranta. Umma ta faɗa don ta san shirman Aira. Umma da kanta ta mata wanka ta sanya mata kayan Islamiyyar. Sannan suka fito suka ci abinci. Kana suka wuce Islamiyyar. Washe gari ma hakan ce ta kasance. Ko da suka je makarantar sai da ta ga wannan yaron yana leƙa taga har zuwa sanda Abba ya zo ya ɗauke su. Tunda suka shiga motar ya Sadiq ya fahimci akwai matsala dangane da mahaifin nasu, saboda gaba ɗaya yanayinsa ya canja. Amma ita kuwa Aira yarinta bai sa ta fahimci hakan ba. Ta ci gaba da hirar da ta saba musu. Inda Abba ke iya ƙoƙarinsa wajen biye mata. Tunda suka shiga gidan ya kasa miƙewa. Ya tafi ɗaki ya yi wanka. Da haka sallah kawai ya ci gaba da zama a cikin ɗakin. Har zuwa sanda Abban ya shigo da sallama zuwa cikin ɗakin. Shi da Umma suka amsa sallamar tasa suna bin sa da kallo. Haka kawai ƙirjin Umma ya buga ganin yanayin Abban da bata saba gani a tattare da shi ba. Amma sai bata ce komai ba ta bar shi ya zauna ta ce a hankali sane da zuwa Abban su. Yawwa ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Abba sane da zuwa. Ya Sadiq ya faɗa yana kallon Abba. Miƙewa ta yi da niyyar samo masa ko ɗan ruwa ne wanda zai sanyaya masa zuciya, amma sai ta ji ya ce, dawo ki zauna ki ji abin da ya same mu kuma. Babu musu ta da ta zauna tana jin ƙirjinta na ci gaba da bugawa. Ganin kamar zaman nasa bai yi ba ne ya sanya shi miƙewa, tunda duk alama ta nuna iyayen nasa magana za su yi. Sadiq dawo ka zauna. Abba ya faɗa yana kallon ya Sadiq, komawa ya daga niyyar tashin da yake yi. Abba ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, wato ina canjin da na faɗa miki an yi na principals da sauran manyan masu muƙami. Umma ta lumshe idanunta sannan ta ce, eh, to tsotsayi ya biyo ta kanmu, an sallame mu, wai za su kawo wasu sabbi. Abba ya faɗa yana jin ciwo har ƙasan cikin ransa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma ta faɗa tana jin wani iri. Lokaci guda kuma tana kallon Abban cike da tausayawa. Abba me kuka yi musu? Ya Sadiq ya faɗa fuskarsa cike da alhini. Dan murmushi Abban ya saki kafin ya ce, kada ka damu Sadiq, insha Allah ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne.
Da sannu duk wani mai mugunta a faɗin duniyan nan zai girbi abin da ya shuka. Abba ya faɗa kafin ya maida dubansa kan Umma, da har lokacin ta kasa furta komai bayan salatin da ta yi. Ina ganin lokacin haƙura da aikin gwamnati ya yi, tunda na yi har sautu Allah bai zan ɗaure ba. Da sauri Umma ta ɗago ta kalle shi ta ce, to abban su idan ka haƙura ya za a yi kenan? Murmushi mai ciwo yayi sannan ya ce, kin ga dai ai aikin bank ɗin nan sai da na sakankance suka zo suka dakatar da mu. Yanzu ga wannan ma. Bana so na sake neman wani shi ma na sakankance kuma a zo a samu matsala. Yaran nan karatu suke yi, mu ma akwai buƙatunmu na yau da kullum. Saboda haka sai ɗan dakata kaɗan kafin ya ɗora da faɗin. Ki nutsu ki kwantar da hankalinki. Maganar wannan shagon insha Allah zan mai da hankali a kanta. Allah ya saka mana, Allah ya saka mana. Abba ya faɗa yana miƙewa. Dukansu suka ba Abban da kallo cike da tausayawa. Abba wani mutum ne wanda kafin ka gan shi cikin ɓacin rai sai an daɗe, sai an matuƙar kai shi bango. Sannan hakan kan bayyana akan fuskarsa. Umma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, insha Allah sai Allah ya saka wa mai gaskiya. Ta faɗa ita ma tana tashi. Ya Sadiq ya amsa da amin Umma. Daidai lokacin da Aira ta fito daga ɗaki kamar ko da yaushe da ɗan gudunta. Umma ba a man wanka ba fa, ta faɗa tana taɓe baki. Umma ta ce bayan ta ɗan yi murmushi, gani nan, dama yanzu can za mu je. Ta faɗa tana kama hannun Aira zuwa ɗaki. Duk da abin da ya faru hakan biya na Abba ɗaukar 'ya'yan nasa ya kai makaranta ba. Sai dai har lokacin ba shi da walwala, don gaba ɗaya hankalinsa na kan abin da zai ci gaba da yi don ci gaba da kula da harkokin iyalinsa. Ga rashin bacci da ya samu a jiya. Hakan ya ƙara wa yanayin nasa rashin armashi. Bayan ya sallame su, suka masa a dawo lafiya, sannan ya tashi motarsa. Ya Sadiq ya kalli abban nasu don shi kanshi jiya kafin ya kwanta, da abban nasu ya kwana, duk da ƙananan shekaru irin nasa, wanda ba za su wuce 12 ba, yana da hankali da nutsuwa. Shi yasa wani lokacin abban ke ɗaukarsa kamar ɗan shekara 20, don ko shekara nawa zai yi da Umma yana barin ya Sadiq ɗin ya zauna a wajen su yi shawarar tare. Abba Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye hanya. Ya faɗa kamar yadda suka saba Abba idan za su fita. Murmushi Abba ya kana ya ce amin Sadiq. Allah ya baku sa'a kaji, ka ci gaba da taya ni da addu'a. To Abba, ya Sadiq ɗin ya faɗa yana wucewa. Sanda aka fito break bayan sun gama cin abinci kamar yadda suka saba, sai suka fito zuwa harabar makarantar. Ta kalli inda ta saba ganin sa kamar ko da yaushe, yana zaune yanzu idanuwansa na kan wata takarda, yana kalla. A hankali ta fara taka zuwa inda yake zaune, idanuwanta akan ƙasa. Aira, ‘yar caraffa mu ma za mu yi, wata ƙawarta da ita ma ba za ta wuce sa'ar ta ba ta faɗa, da maganar ta mai cike da tsaman baki. Bata ma je ta ba don gaba ɗaya hankalinta ya yi kansa. Har zuwa sanda wata a cikin ƙawayen nata ta dafa ta tana faɗin, a'a ki ta wa'yanta za mu yi, ta faɗa tana dariya. Hannu Aira ta saka ta zame hannun ƙawar tata da ke kan kafaɗarta sannan ta ce, ke ni ba zan yi ba. Daga haka ta yi gaba, su kuma yaran duk su bi ta kanta ba suka ci gaba da wasan su. Sai da ta isa inda take ɗin, sai da ta isa inda yake sannan ta tsaya tana ci gaba da kallonsa da kuma kayan da ke jikinsa. Aƙalla zai yi shekaru 12 ne. Fari ne sosai kyakkyawa ajin farko mai manyan idanuwa da dogon hanci. Ga wata bakar suma da ke kwance a kansa. Sai dai gani ka san ba ta samun yadda take so. Don haka ta ɗan ci kurkuɗe kaɗan. Kayan jikinsa ma haka kana ganin su kasan sun ji jiki. Amma da alama shi duk waɗannan ba su dame shi ba. Don kuwa har lokacin idanuwansa na kan takardar hannunsa ne. Kai, Aira ta faɗa tana kallonsa. Da sauri ya ɗaga manyan idanuwansa ya sauke su akan Aira. Bai ce komai ba. Sai ya mai da kansa kan takardarsa. Kai, ta sake faɗa a karo na gaba. Ta ɗan lumshe idanuwansa sannan ya ninke takardar a hannunsa ya miƙe. Yana ƙoƙarin barin wajen Aira ta ce, kawo na koya maka. Sai ɗan dakata kaɗan kafin ya juyo yana kallon ta. Hannu ta miƙa ta karɓi takardar hannunsa tana kallon abin da ke ciki. Ta karanta da karatun da ta iya sannan ta kalle shi yadda shi ma ita ɗin yake kalla. Sai ta saka dariya kawai har da toshe baki kamar wata babba. Dama fuskar tasa babu annuri yanzu kuma da ya ga tana masa dariya sai ya sake tsuke ta. Yana sanya hannu ya karɓi takardar hannunta ya juya da nufin barin wajen. Hannu ta saka ta riƙo nasa hannun, manyan idanuwanta sun cika da ƙwalla ta ce, yi haƙuri, gani na yi kai babba ne fa. Ta faɗa abin da take ganin shine ya dace ta faɗa. Allah kuwa idan kana so zan faɗa ya Sadiq ya dinga koya maka karatu. Sai ya juya gaba ɗayansa yana kallon ta.
Lokaci ɗaya murmushi na zuba cewa akan fuskar sa ya ce, "Da gaske?" Karo na farko kenan da ya yi magana. Sai ta jinjina kai kawai tana ɗan murmushi. Ki Aira, ya Sadiq ya faɗa yana ƙarasowa wajen. Dukansu suka ɗaga kai suka kalli inda yake. Bata motsa daga inda take ba, sai dai ta ci gaba da kallonsa har ya ƙaraso wajen. Ya kalli inda yaron nan ke tsaye na tsawon sakanni sannan ya maida kan Aira. Kama hannun ta ba tare da ya ce komai ba suka bar wajen. Yayin da shi kuma ya bi su da ido har suka bar wajen. Sai da suka isa bakin ajinsa sannan ya tsaya ya kalle ta, fuskar sa haɗe ce, "Me ya kai ki can?" Raurawa sai da idanuwanta suna taɓi ɗan ƙaramin bakinta kamar za ta yi kuka. "Ba na ce miki ba a wasa da maza ba?" Jinjina kai kawai ta ce, "Bari na sake ganin ki da wani." Ya faɗa yana sake haɗe rai don ta fahimci da gasken yake. "Ya haƙuri ya Sadiq." Ta faɗa tana share ƙwallon idanuwanta. Sai ɗan yi murmushi kana ya ce, "Yauwa, to maza ki koma aji." Daga haka ta shiga class ɗin su, shi ma ya tafi nasa ajin. Washe gari ma haka ta sake ganin yaron nan yana ta leƙa window. Ko da aka fita break sai ta ajiye basket ɗinta a cikin aji, sannan ta fita zuwa inda ta gan shi a bayan ajin nasu. Yau saɓanin da da yake zama a gaban ajin nasu. Yana zaune yau ma kamar jiya, yana karanta wata takarda da ke hannunsa. Sai ta ƙarasa ta zauna ta ce, "Wai kai ba a saka ka a makaranta ba?" Ta yi magana cike da sakarci. Da sauri ya juyo yana kallon ta don bai san da zuwan ta wajen ba. Maganar ta kawai ya ji. Ganin ta ya sanya shi sakin ajiyar zuciya sannan ya jinjina kai. "Kawo na koya maka to." Ta fada tana kallon sa sai ya limshe manyan idanuwansa sannan ya miƙa mata takardar hannun nasa. Ta kalla abin da ke cikin takardar. Abin da aka koya musu yau ne, sai ta dinga faɗa masa yadda ta fahimci aikin. Shi kuma yana biye mata, yana jin abin da take koya masa. Kasancewar kwakwalwar tasu ba ɗaya ba ce, kuma karatun sa Aira na yara ne, yasa cikin ƙanƙanin lokaci tana masa yake ganewa. Tunda ta fara bai ce komai ba, yayi shiru yana sauraron ta yana kallon ta yadda take maganar, duk da ba wani iya magana ta yi ba, amma yana ganewa. Wani abin ne dai idan ta faɗa, yana gyara da kanshi. Idan ya fahimci bata san yadda za ta faɗa ba ya gane, tana ji an kaɗa ƙararrawa alamar an koma break. Sai ta yadda takarda hannunta ta miƙe tana waro idanuwanta. "Na tafi," ta faɗa tana shirin wucewa ya ce, "Na gode, ya sunanki?" Sai ta juyo ta zuba masa manyan idanuwanta, sannan ta ce bayan ta yi murmushi, "Aira," ta faɗa tana juyawa kamar wadda ta tuno wani abin. Sai ta juyo da sauri ta ce, "Kaifa?" Murmushi ne ya subuce kyakkyawar fuskarsa sannan ya ce, "Suraj." "Suraj?" Ta maimaita sunan a labbanta, sannan ta wuce ba tare da sake cewa komai ba ta koma ajinsu. Abba na sauke su a inda ya saba sauke su, sai suka tafi gida. Kamar kullum da sallama suka shiga gidan nasu. Umma na zaune kan dadduma da alama sallah ta idan. Ta yi musu sannu da zuwa tana riƙe da Aira da ta rungume ta. "Tashi ki kai basket ɗin kicin." Umma ta faɗi tana kallon Aira. "Umma, akwai abinci a ciki fa." Da mamaki Umma ta kalle ta kana ta ce, "Baki cinye ba?" Girgiza kai Aira ta yi ta ce, "A'a, ban ci ba." Miƙewa Umma ta yi riƙe da Aira a hannu ta ce bayan ta zauna, "Baki da lafiya ne? Ko a ƙoshe kike?" "Eh," Aira ta faɗa tana cire hannunta daga cikin na Umma ta wuce ɗaki. Umma ta bi ta da kallo tana girgiza kai, sannan ta dawo daga shi ga Sadiq da ke tsaye ta ce, "Me yana ta cin abincin?" Girgiza kai ya yi Sadiq ya sannan ya ce, "Wallahi Umma ban sani ba. Kuma amma ban ga alamar rashin lafiya a tattare da ita ba. Ballantana a ce ko?" "Eh, haka ne, maybe ko yau a ƙoshe take, ko kuma kana so ka koya mata halinka." Umma ta faɗa tana kallon sa. Murmushi Sadiq yana wucewa ɗaki. Suna zaune a falo suna cin abinci, ita a ɗan ƙaramin plate ɗin da ta saba cin abinci a ciki, wanda idan ba a ciki aka zuba mata ba, ba ta taɓa cin abincin. Yayin da ya Sadiq ke zaune kan kujera, shi kuma yana rubuta littafi, yana rubutu a littafi. Ita kuma Umma tana zaune kusa da Aira, ita ma tana cin nata abincin a plate. Kalle suke a madaidaiciyar TV su, tashar BMC Bollywood, MBC Bollywood suke kalla, inda suke nuna fim ɗin Dosti Karogi. Sosai Aira ke kallon duk da ba wani fahimta take ba, daga fim ɗin Hausa har na Indiya. Kawai tana zaune ne idanuwanta duka akan TV, amma za a tsare ta a tambaye ta ba ganewa take ba. Raj, ta ji an faɗa cikin fim ɗin, sai ta sake kallon cikin TV sosai. Shiru sai tana tuna sunan wannan ɗin da ya faɗa mata. Suraj, Raj, ta faɗa a fili tana saka hannunta a kumatunta kamar mai tunani. Aira, Umma ta faɗa tana kallon ta. Sai ta kalli Umma kafin Umma ta sake cewa komai. Ta ce, "Umma, irin wannan wani ɗan ajinmu sunansa ne."
Wanne? Umma ta faɗa tana tambayar ta. Raj, anya kuwa? Umma ta faɗa tana kallon ta. Jinjina kai kai ta yi kana ta ce, Allah kuwa Umma, shi ma sunansa Raj. To yayi, ƙarasa cin abincinki. Babu musu ta ci gaba da cin abincinta, tana yi tana kallon TV. Monito, je ka taho min da yaron can. Uncle Abdul ya faɗa yana kallon monitan ajin su Aira. Tashi ya fita daga ajin, ya zagaya inda Uncle ɗin yake nuna masa. Yana zaune gaba ɗaya ya gama muzanta, haka kuma ya tsorata. Yana ganin shikenan daga yau korarsa za a yi. Ana shi shigowa makarantar gaba ɗaya. Bai taɓa tunanin za a iya ganin sa ba, da yadda yake taka tsantsan akan kar wanda ya gan shi. Sai ga shi yau malami da kansa ya gan shi. Ya dan rintse idanuwa kaɗan yana jin kwata-kwata babu daɗi. Wai ka zo, in ji Uncle. Maganar da ta sanya shi saurin buɗe idanuwansa kenan, yana kallon yaron da ya zo kiransa. Ƙirjinsa na buga haka ya miƙe yana jin kamar ya gudu. Amma bai hakan bai bi bayansa har zuwa cikin ajin. A ƙofar ajin ya tsaya ya kasa yin gaba ko baya har zuwa sanda motocin ya wuce wajen saman sai ya zauna. Ƙaraso ciki, Uncle ɗin ya faɗa yana kallon Suraj. Ya ƙarasa ɗaga ido gaba ɗaya ya kalli cikin ajin don ya san idanuwan kowa na kansa ne. Me ka haka nan? Uncle Abdul ya tambaya. Kasa cewa komai yayi don baya jin zai iya faɗin wani abin. Wani abin kake siyarwa? Ƙarya bata daga cikin halayensa, amma yau yana ganin gwara ya yi ta. Da haka kawai ya jinjina kai. To kada ka sake zuwa nan wajen siyar da ba wajen siyar da abu ba ne. Kana ɗauke wasu hankali. Ka tafi can harabar makaranta ka dinga siyarwa. Ina kayan siyarwar taka? To suna waje, ya faɗi a hankali. Tashi ka je to. Uncle ya faɗi. Da sauri ya miƙe cike da sassarfa ya fice daga ajin. Binsa ta da kallo don tun da ya shigo take kallon sa har zuwa sanda ya fita ɗin. Ana fita break wata zagaya inda ya saba zama. Yana zaune sai dai saɓanin yadda take ganin sa da takarda a hannunsa. Yanzu ya ɗora kansa a kan cinyarsa ne. Ta ƙarasa ta zauna sannan ta ce a hankali, Raj. Maganar da ya je sanya shi daga idanuwansa ya kalle ta. Sai mai da kansa kawai yayi shiru. So na daina kuka, ta faɗa tana tura ɗan ƙaramin bakin ta gaba kuma tana shirin miƙewa. Da sauri ya juyo yana kallon ta sai ta ce, to me aka maka? Ta faɗa har ranta tana jin babu daɗi na yanayin da ta gan shi. Sai sake dagowa ya kalli idanuwanta da suka yi raurau kamar za ta yi kuka. Da sauri ya girgiza kai kafin ya ce a nutse, an ce kar na sake leƙawa cikin ajin. Ya haƙuri, ta faɗa kamar za mai shirin yin kuka. Bai ce komai ba, illa kallonta kawai da yake yi. Ta rufe idanuwanta sannan ta buɗe ta ce, kawai ka daina leƙawa, zan dinga koya maka komai. Ka gani babba ce, ta faɗa tana murmushi. Shi ma murmushi ya yi sannan ya ce, to na gode. Ai ni babba ce ko? Ta faɗa tana kallon sa. Ya sake yin murmushi sannan ya ce, eh sosai ma. Ya ta faɗa tana dariya har da rufe fuskarta. Tun daga ranar ya kasance kullum ta je makaranta, idan aka fita break ba ta cin komai sai dai tafi wajen Raj ta zauna ta koya masa duk abin da aka koya musu. Kuma insha Allah kullum ta koma gida sai ta yi Umma zancen Raj. Babu ranar banza da za a tashi a kwanta Umma bata ji maganar Raj a bakin Aira ba. Yau ma kamar kullum yana zaune yana jiranta, dan yanzu ya ma daina leƙe, ya haƙura gaba ɗaya, ya fi ganewa idan ta zo ɗin kawai ta koya masa. Raj, ya ji ta faɗa daga inda yake zaune. Sai ya murmushi ya juya yana kallon ta, dan ba tun yau yake faɗa mata sunansa Raj ba. Sunansa Suraj ba Raj ba, amma ita ta kasa canja, kullum da Raj take kiransa. Da haka yanzu har ya haƙura ya daina mata idan ta kira shi da Raj ɗin, kawai amsawa yake yi. Ta zo ta zauna da littafi a hannu, ɗaya hannun nata ɗauke da mangwaro guda ɗaya irin babban nan. Ta shiga koya masa abin da aka koya masa. Tana yi tana shan mangwaronta cikin nishaɗi. Yana lura da yadda take shan, wani lokacin har da limshe ido, amma yarinta bai sa ko bismillah ta yi masa ba. Kina son mangwaro? Kina son mangwaro ne? Yayi maganar yana kallon ta. Da sauri tana kai ta kalle shi sannan ta jinjina kai tana murmushi. Shi ma murmushin yayi ya ce, zan dinga tsinko miki a wata bishiya. Dan Allah, ta faɗa tana kallon sa. Eh, ya ce, sannan suka ci gaba da karatun su. Wai Aira, me yake damun ki ne? Kullum kika fita da abinci sai dai ki dawo da shi babu abin da aka taɓa a cikin sa. Umma ta faɗa tana tsare Aira da idanuwanta. Bata ce komai ba sai tura bakinta da ta yi. Hawaye na taruwa a manyan ƙwayar idanuwanta. Umma, shi fa baya zuwa makaranta, shine nake koya masa. Ta yi magana tana kallon Umma. Waye? Umma ta faɗa da mamaki. Raj. Aira ta faɗa kai tsaye. Oh God, Umma ta ce tana dafe goshinta. Wai wane ne Raj ɗin nan? Kullum garin Allah ya waye sai ta yi zancen sa. Kika ce ɗan ajin ku ne kuma. Girgiza kai Aira ta yi sannan ta ce, Allah ko Umma, da gaske nake.
Murmushi Umma ta yi kaɗan sannan ta ce, "To me yake kashi makarantar?" Shiru ta yi da alama ba ta fahimci tambayar Umman ba, sai ma cewa da ta yi, "Umma, shi nake koya karatu fa in an fita break." Da mamaki Umma ke kallon Aira, ta ce har lokacin tana kallon ta, "Yaro ne?" Girgiza kai ta tana taɓe baki, kana ta ce, "A'a, babba ne," ta faɗa tana kai hannunta sama kamar mai auna tsayin wani abu. "Babba kamar wa?" ta faɗa. "Kamar ya Sadiq." Dan sauke ajiyar zuciya Umma ta yi daidai lokacin da Abba ya yi sallama cikin ɗakin. Da gudu Aira ta tafi ta rungume Abba tana faɗin, "Oyoyo Abba na, san da zuwa." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.